Yabo da godiya da kirari su tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, a huɗubar mu da ta wuce waccan mun yi magana akan muraqabatullahi azza wa jal. Tun ya riƙa sanya Ubangiji a zuciyarsa, ya riƙa bautawa Allah kamar yana ganin sa. Wanda shine muraqaba, matsayi ne babba da bawa yake takawa cikin mu'amalarsa da Allah subhanahu wata'ala. To daga cikin irin abin da wannan muraqaba take haifarwa, tana haifar da samun wani babban matsayin kuma, shine matsayin tsoron Allah, matsayin tsoron azabar Allah, matsayin jin girman Allah a zuciya. Da wannan matsayi ba matsayi ba ne kankani, matsayi ne wanda imanin mutum shi kan sa shi ya ji wannan matsayi, kuma gwargwadon yadda imaninsa yake da yawa a zuciyarsa, yake da ƙarfi a zuciyarsa, gwargwadon yadda zai samu wannan sifa ta tsoron Allah. Ƙarancin imani a cikin zuciyar bawa shi ke jawowa a samu ƙarancin tsoron Allah a tare da shi. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da a ji tsoronsa, ya kuma sanya jin tsoronsa daga cikin abin da sifar imani take haifarwa tare da bawa. Allah ya ce wala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kada ku ji tsoronsu, ku ji tsorona in har ku mu'minai ne. Wannan aya tana nuna wajabcin tsoron Allah subhanahu wata'ala, tana nuna mana kuma cewa tsoron Allah yana daga cikin abin da wato imani ne yake haifar da shi. Sannan wannan ayar tana nuna mana gwargwadon ƙarfin imanin bawa, gwargwadon yadda zai ji tsoron Allah. Ubangiji ya umarni da a ji tsoronsa, ya nuna matsayin wannan mataki na jin tsoron Allah ta hanyoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani. A wani wurin Allah subhanahu wataala ya umarni da a ji tsoronsa, a kiyaye shi. Allah subhanahu wataala ya ce wala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. A wani wurin Allah subhanahu wataala ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Allah yana muku gargaɗin kansa, yana muku gargaɗi game da kansa. A wani wurin ya ce wa iyaya farhabun, ni kadai ku ji tsorona. A wani gurin ya ce wad'uhu khawfan wa tama'a, ku bauta masa, ku roƙe shi kuna ma cike da tsoronsa da kuma kwaɗayi a wajensa. A wani wurin Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana sifar wato masu wa'azantuwa, masu amfani da wa'azi, masu amfani da faɗakarwa da tunatarwa, su ne waɗanda suke da tsoron Allah a cikin zuciyarsu. Allah ce wa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Ka tunatar, ka yi wa'azi da alqur'ani ga wanda yake jin tsoron narkona. Wato wanda yake jin tsoron narkona shine zai amfana da abin da zaka yi masa wa'azi da shi na alqur'ani. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce Allahu nazzala ahsanal hadith. Allah shine ya saukar da mafi kyan zance, kitaban, wani littafi ne shine alqur'ani, mutashabihan, wanda yake kama da juna, sashinsa yana gaskata sashi, masaniya, wanda ake maimaita karatunsa, a karanta a kuma maimaitawa, kuma duk sanda aka karanta aka maimaita sai an ji wata fa'idar da ba a ji ta a farko ba. Taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, fatun waɗanda wato tsikar jikin waɗanda suke jin tsoron Allah tana kaɗawa yayin da ake karanta musu shi. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa wato sifa ce daga cikin sifofin muminai cikakku masu cikakken imani, suna jin tsoron Allah, kuma zukatansu suna raurawa da tsoron Allah duk sanda suka ji ana musu wa'azi, ana karanta musu alqur'ani. Allah ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadat imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mu'minai kadai su ne waɗanda idan aka karanta musu ayoyin Allah sai zukatansu su raurawa, su kaɗu saboda tsoron Allah. Haka Ubangiji ya sifanta su. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ce ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab. Ai waɗannan da su mutanen nan suke bautawa, suna bautawa mala'iku, suna bautawa annabawa. To su waɗannan da suke bautawa su ma suna neman tsanin samun kusanci ne zuwa ga ubangijinsu. Don haka da su da su wane ne yafi kusanci ga Allah? Cewa yarjuna rahmatahu, kuma suna fatan samun rahmar Allah, wa yakhafuna azabahu, kuma suna jin tsoron azabarsa.
Inna azaba rabbika kana mahzura, lalle azabar ubangijinka abinda ya kamata, abinda ya wajaba a ji tsoronta. Sannan Allah ya nuna mana cewa masu tsoron Allah su za su shiga aljanna. Allah ce wali man khafa maqama rabbih jannatan, wanda duk ya ji tsoron tsayuwa gaba ga Allah, to wanda yana da sakamakon aljanna, gidajen aljanna guda biyu. Haka nan Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa ‘yan aljanna bayan sun shiga aljanna za su riƙa cewa lalle mu mun kasance kafin mu shiga aljanna, wato lokacin muna duniya, muna cike da tsoro. Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, mun kasance a da can a cikin iyalanmu muna cike da tsoro. Tsoron wa suke ji? Tsoron Allah. Famanna Allahu alaina, sai Allah ya mana baiwa, wa qana azabas samum, ya tsare mu daga azabar tsananin zafi. Haka Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa sakamakon waɗanda suka ji tsoronsa shine gidan aljanna. Shi yasa Ibrahim Taimi yake cewa ya kamata duk wanda babu tsoron Allah a zuciyarsa ya ji tsoron cewa ba zai shiga aljanna ba, saboda ga abin da 'yan aljanna da suka shiga suke faɗa: inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, mun kasance gabanin shiga aljanna a duniya kenan muna jin tsoro a cikin iyalanmu. Saboda haka tsoron Allah subhanahu wata'ala hatta waɗanda suke bayinsa na ƙololuwa kamar mala'iku, kamar annabawa, duk cike suke da tsoron Allah subhanahu wata'ala. Allah ya bada labarin mala'iku yake cewa wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim. Da mala'iku waɗanda ba sa girman kai ga barin bautar Allah, suna jin tsoronsa daga samansu. Haka mala'iku cike suke da tsoron Allah duk da yawan ibadarsu, duk da yawan neman kusanci da suke yi ga Allah, duk da bin umarninsa da suke sau da ƙafa, amma cike suke da tsoronsa. Haka annabawa, Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa su ne waɗanda suke isar da saƙon Allah, saƙon Ubangijinsu, sannan suke jin tsoronsa, ba sa jin tsoron wani ba shi ba. Allah ya ce wa annabinsa ka gaya musu, qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ka gaya musu ina jin tsoron idan har na saba wa umarnin Ubangijina, ina jin tsoron wata azaba ta wani yini mai girma. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da girman matsayinsa a wurin Allah, amma zuciyarsa bata gushe ba, tana cike da tsoron Allah a koyaushe. Yana cewa wallahi inni la'alamukum billahi wa akhshakum bih, na fi ku sanin Allah, na kuma fi ku tsoron Allah. Don haka yake tsayawa a sallah, yana sallah yana kuka, ana jin wani ƙara daga yana fita daga ƙirjinsa kamar tukunya tana zaɓarɓaka saboda tsoron Allah. Kamar yadda Abdullahi ibn Shikhir ya faɗa cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah, amma wani ƙara ne na kuka da yake yi yake fita daga ƙirjinsa kamar an ɗora tukunya abin cikinta yana raɓaɓɓaka, yana zaɓaɓɓaka. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa masu tsoron Allah, idan duk da yake fidda hawaye saboda tsoron Allah, wannan idan ba zai cuta ba. Ana nufin wannan mai idan ba zai shiga wuta ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa kamar yadda cikin hadisin Abu Raihana wanda Imam Ahmad ya fitar, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce an haramta ma wuta ta ci idan da yake kuka saboda tsoron Allah. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Abu Isa Tirmidhi ya fitar, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idanu biyu ba za su shiga wuta, ba za ta taba su ba. Idan da ya fitar da hawaye saboda tsoron Allah, da idan da yake kwana yana gadi fi sabilillahi, wato yana bawa muminai, yana bawa ƙasar musulmi kariya a ainihin akan iyakoki, wannan shi ma ba zai cuta. Haka nan ya tabbata a cikin hadisin Abu Huraira wanda Imam Tirmidhi da Nasa'i da wani su sun ruwaito shi, Nabi sallallahu alaihi wa sallama yace ba zai shiga wuta ba mutumin da yayi kuka saboda Allah, mutumin da ya fitar da hawaye saboda Allah, sai idan nonon da aka tatso daga hantsa zai koma cikin hantsar da aka tatso shi daga cikinta. Kaga wannan wani abu ne da ba zai yiwu ba. To haka nan Annabi yake nuna cewa wanda duk yake da tsoron Allah har yake fitar da hawaye saboda tsoron Allah, to wannan ba zai shiga wuta ba. Hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam irin su suna da yawa.
Da suke nuna mana yadda matsayin tsoron Allah yake a cikin zukata. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mutane bakwai da za a sa su a cikin inuwar Allah, zai sa su a inuwarsa ranar da babu inuwa sai tashi. A ciki ya ambaci matashin da zai, mutumin da zai ambaci Allah shi kadai, kuma ya idanunsa su kwararo da hawaye saboda tsoron Allah. Saboda haka tsoron Allah ɗin nan shine cika zukatan sahabbai, ya zanto su ma sun samu matsayi babba. Wannan tsoron Allah shi ya sa su suka tsaya suka yi aiki tukuru wajen taimakon addininsu, wajen yada addininsu, wajen yin dakonsa, wajen jihadi don tabbatar da addinin Allah. Abin da yake cikin su zukatansu na tsoron Allah duk shi ya kai su ga wannan matsayi. Hatta kai Abdullahi ibn Amr ibn al-As yake cewa la an adma'a dam'atan ahabbu ilayya min an atasaddaqa bi 1000 dinar. In fitar da hawaye saboda Allah, in fitar da hawaye saboda tsoron Allah, ya fi soyuwa a gare ni sama da in yi sadaka da dinari 1000. Saboda haka babu wani abin da aka bauta wa Allah da shi kamar tsoron Allah. Haka Wahab ibn Munabbih rahimahullah yake cewa ma ubida Allah bi shay'in mithli al-khawf, ba a bauta wa Allah da wani abu kamar tsoronsa ba. Haka nan Hatim al-Asam yana cewa komai yana da abin ado, komai yana da abin da ake masa ado da shi, ce to abin da ake yi wa ibada ado da shi shine tsoron Allah. Wannan sifar ita muka rasa a tare da mu, shi yasa duka wani abu da muke fama da shi a yau a dalilin rashin tsoron Allah ne. Mutane sun cire tsoron Allah daga cikin zuciyarsu. Da zarar aka cire tsoron Allah daga zuciya, to babu muraqaba, babu kawo Allah a cikin rai. Mutum zai yi abin da yake ga dama, to bai sani ba kuma wannan yana haramta wa kansa samun kusanci da ubangijinsa, yana kuma haramta wa kansa samun gidan aljanna. Mu ji tsoron Allah, mu tuna Allah subhanahu wataala, mu sa shi a zuciyarmu, al'amuran mu gaba ɗaya mu gina shi akan wannan. Idan muna so mu ga daidai, to mu tarbiyanci kawunan mu, mu tarbiyanci iyalanmu da 'ya'yanmu akan tsoron Allah. Mu nuna musu cewa tsoron Allah ɗin nan shine kan gaba, kuma a dalilin tsoron Allah babu wata ɗaukaka da mutum ba zai samu ba. Al'ummar farko ba su samu ɗaukakar da ta samu ba sai da tsoron Allah, kuma da tsoron Allah ne ake gina duniya da lahira. Kamar yadda Abu Sulaiman ad-Darani yake cewa aslu khairid dunya wal akhirah al-khawf min Allah azza wa jalla. Asalin wato tushen samun alherin duniya da lahira shine tsoron Allah. Duk wani abu da muke kuka da shi a yau na taɓarɓarewar rayuwa, da taɓarɓarewar zamantakewa, da taɓarɓarewar shugabanci, da lalacewar siyasa, da kasuwanci, da wane ne, duk rashin tsoron Allah ne ya jawo mana shi. Yau da a ce zukata suna tare da tsoron Allah, tun yana tsoron tsayuwa gaba ga ubangijinsa, ubangijinsa ya masa hisabi akan aikinsa, to da duk waɗannan abubuwan ba za mu gansu ba. Ko da za a gansu da sun yi sauƙi, amma babu tsoron Allah a cikin zuciya. Na sama ba tsoron Allah a cikin zukatansu, na ƙasa wanda kake tausayawa shi baya tunanin yayi abin da ya dace, shi yana tunanin ya samu shi ma wata gaba ta yadda zai yi maka ba daidai ba. Wannan rayuwar da muke ciki ta rashin tsoron Allah, ta rashin sa Allah a cikin zuciya, ita ta haifar mana duk da matsalolin da muke ciki a yau. Kai matsalolin da duniya duka take ciki, abin da ya kai ta gare shi shine rashin tsoron Allah. Inda da tsoron Allah, da an ba wa duk mai haƙƙi haƙƙinsa, da an guji zalunci, da an guji shiga haƙƙin juna, da an tsaya akan iyakokin Allah, da an mutunta juna. To amma babu tsoron Allah, babu abin da ba za a yi ba. Idan babu tsoron Allah, to wani abu ne zai cika zuciya na tsoron wani Allah, wanda insha Allah huɗubar mu ta gaba za mu faɗi kashe-kashen tsoro nawa ne, kuma wanne ne yake halal, wanne ne yake haram, wanne ne yake mubah. Allah subhanahu wata'ala, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka mafiya ɗaukaka, ka ƙara mana tsoronka a cikin zukatanmu, ka sanya zukatanmu cike da tsoronka. Ubangiji subhanahu wata'ala, ka sa mana tsoron tsayuwa gaba gare ka ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wata'ala, ka tabbatar da digadiganmu akan gaskiya, ka ba mu ikon riƙe ta da aiki da ita da kira zuwa gare ta. Allah ka yaye mana damuwarmu da duk abin da yake muke fama da shi, muke kuka a kansa. Allah ka iya mana abin da yafi ƙarfinmu, Allah ka iya mana abin da yafi ƙarfinmu, abin da muke kuka da shi na rashin tsaro, na rashin zaman lafiya a ƙasarmu, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, ka kinsa tsoronka a cikin zukatan shugabanni. Allah ka kinsa musu tsoronka, tsoron tsayuwa gaba gare ka ranar gobe kiyama. Allah ka ba mu haƙuri da jurewa akan duk abin da bai saba wa Allah ba.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.